Uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci mai albarka kuma mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Litinin, 3 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Julai. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon ƙaddamar da wannan jawabi wanda yake mai amfani, wanda yana ƙunshe da ɓangarora guda biyu. Ɓangare na farko dai, game da abin da muka yi jiya na raddi zuwa ga Ɗan Bello. To mun samu saƙo daga gare shi, ya ce ba shi ya yi ba. To amma abin da ya sa muka zarge shi da cewa shi ya yi, saboda an yi wannan abin mun zura ido, muna jiran ya fito ya ƙaryata. An ɗauki tsawon lokaci, kwana da kwanaki bai ƙaryata ba. Don haka sai muka ɗauka cewa shi ya yi, tunda mu dai ba mu san inda za mu haɗu da shi ba, balle mu yi magana mu tambaye shi mu san da cewa shi ya yi ko ba shi ya yi ba. To amma ya ce ba shi ya yi ba. Don haka muna roƙon afuwa wannan, kuma wannan kalaman mun jaye su insha Allahu ta'ala. Uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci mai albarka kuma mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Litinin, 3 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Julai. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake ba mu ikon ƙaddamar da wannan jawabi wanda yake mai amfani, wanda yana ƙunshe da ɓangarora guda biyu. Ɓangare na farko dai, game da abin da muka yi jiya na raddi zuwa ga Ɗan Bello. To mun samu saƙo daga gare shi, ya ce ba shi ya yi ba. To amma abin da ya sa muka zarge shi da cewa shi ya yi, saboda an yi wannan abin mun zura ido, muna jiran ya fito ya ƙaryata. An ɗauki tsawon lokaci, kwana da kwanaki bai ƙaryata ba. Don haka sai muka ɗauka cewa shi ya yi, tunda mu dai ba mu san inda za mu haɗu da shi ba, balle mu yi magana mu tambaye shi mu san da cewa shi ya yi ko ba shi ya yi ba. To amma ya ce ba shi ya yi ba. Don haka muna roƙon afuwa wannan, kuma wannan kalaman mun jaye su insha Allahu ta'ala.